إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 26 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisan da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba shafi na 45 insha Allah. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na 20, shine muhimmancin tsarki a sunnar Manzon Allah. Ya ce al-ishirun min shu'abil iman, reshen imani na 20 shine at-taharatu, abinda ya shafi bayani akan tsarki. Abu na farko da ya kamata mu sani, kamar yadda ya kawo kalman at-taharatu, a tsarki ba ɗaya ba ne. A tsarki a karantarwar musulunci ba guda ɗaya ba ne. Tsarki yana kasuwa kashi biyu. Wannan ya zo a littafai da dama bisa la'akari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da bayani alƙur'ani da yadda kuma aka samu bayani ta manzon Allah, ta hadisan manzon Allah. Za ka gani a littafin Asharhul Mumti na Ibn Usaimin, yana juz'i na farko shafi na 25, a farkon littafin sai magana game da tsarki. Tsarki yana zama kashi biyu, kuma kowannensu yana da muhimmanci. Kuma idan ka dubi bayanai da malamai suka yi, za ka gane tsarki yana da alaƙa da imani babu shakka, kuma yana daga cikin rassan imani waɗanda suke da muhimmancin gaske. Shi yasa ya kawo shi a farkon bayaninsa, tunda rassan imani 77 ne, sai ya kawo tsarki shine reshen imani na 20. Da wannan ya nuna babu shakka tsarki yana daga cikin rassa masu muhimmanci. Tsarki na ɗaya shine al-ma'nawiyya, sannan akwai alhissiyya. Wato tsarki da ake cewa al-ma'nawiyya shine tsarki na rai, tsarki na baɗini, tsarkin da ba a ganinsa saboda ya shafi rai na ɗan adam. To wannan tsarkin ya shafi rayuwa na mutane ne, bai shafi ainihin jikinsu ba. Wanda shi ake cewa at-taharatul ma'nawiyya. To sannan akwai at-taharatul hissiyya, wanda shine tsarki na zahiri. Wato kamar ka ce akwai tsarkin zahiri, akwai tsarki na baɗini.
Akwai tsarki na bayyane, akwai kuma tsarki da ya buya. To Allah Maɗaukaki ya haɗa su a aya guda, Suratul Baqara, aya ta 222: Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga ya haɗa waɗannan nau'ukan tsarki guda biyu. Allah yana son masu yawaita tuba, kaga wannan ya shafi tsarki na rai. To sannan kuma Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu, shine yuhibbul mutatahhirin. To tunda abin da aka ce maka Allah yana so, kai ka san abu ne muhimmin gaske. Kenan Allah yana son mutumin da ya zama ya haɗa waɗannan nau'ukan tsarki guda biyu, tsarki na zahiri da kuma tsarki na baɗini. Allah ka samu iya. Tunda Allah ya ce yana son waɗanda suka haɗa nau'ukan tsarkin nan guda biyu, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga ya kawo wa yuhibbu, ya gwada cewar abubuwa guda biyu ne. Allah yana son masu yawaita tuba, at-tawwab, kuma yana son masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu. Har ma a Suratu Tauba aya ta 108, Allah maɗaukaki yake yaba wa mutanen da suke da wannan siffa, inda yake magana game da masallacin Quba da yake garin Madina. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka. To la shakka tsarkin nan nau'uka guda biyu ɗin nan duka suna da falala. To nau'i na farko shine tsarki na baɗini, shine al-ma'nawiyya. Tunda an ce tsarki na baɗini, kaga kenan shine wanda yake da girman gaske. Tsarki ne na zuciyarka da kuma ranka, abin da babu wanda ke gani sai Allah. Ka tsarkake ranka daga shirka, ka tsarkake ranka daga sabon Allah. Takunu bit tauhidi wal a'mali salihah, ka zamanto mai kadaita Allah, mai inganta ayyukanka domin Allah. To wannan shine ahammu min taharatil badan. Tsarki na rai muhimmancinsa ya fi tsarki na jiki. Don haka yasa Allah ya fara kawo shi kafin wancan. Yuhibbu tawwabin, sai ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Bal la yumkin an taquma taharatul badan ma'a wujudi najasi shirki. Malamai suna cewa tsarki na zahiri ma baya tsayuwa sai tsarkin baɗini ya tabbata. Don haka idan tsarkin baɗini bai tabbata ba, tsarkin zahiri banza ne. Allah ya tsare mu. Idan ka dubi Alƙur'ani, Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana a Suratu Tauba aya ta 28, yana cewa innamal mushrikuna najasun, kafirai najasa ne. Ai najasar ba ta jiki ba ne. Najasar da Allah Maɗaukaki yake magana cewa kafiri najasa ne, wannan najasar ba a jiki yake ba, najasar tana rayukansu ne, najasar ta baɗini ne. To wannan yasa da zaran mutum ya tabbata musulmi, to wannan najasar ya rabu da ita. Da zaran ka tabbata musulmi, ka rabu da wannan najasa wanda Allah Maɗaukaki ya alaƙanta ga kafirai. To amma ba za ka tabbata akan wannan tsarkaka ba sai ka dage. Shi yasa Allah ya ce yuhibbu tawwabina, yawaita tuba. Don haka don ka tabbata musulmi baka tsira ba sai ka raba kanka da ayyuka na shirka. Me yake bambanta rayuwar musulmi da rayuwar kafiri? Alkur'ani ya tabbatar mana kafirai najasa ne. To idan ka dawo hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To wannan hadisin malamai suna ba da hujja da shi, inda Abu Huraira yake ba da labari, laqiyani Rasulullah, manzon Allah ya haɗu da ni wa ana junubun, ina da janaba. A garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ya haɗu da Abu Huraira. Abu Huraira kuma yana da janaba. Fa akhadha biyadi, sai ya kama hannuna. Fa mashaitu ma'ahu, to muna tafiya dai tare da manzon Allah, amma shi Abu Huraira a takure ki saboda ya san ba shi da tsarki.
Famashaitu ma'ahu hatta qa'ada, har dai muka isa wani guri da annabi ya zauna. Da na ga annabi ya zauna, fansalaltu, sai na zare hannuna. Fa'ataitu rahla, sai na koma masauki. Kaga bai ma annabi sallama ba, ya tafiyarsa. Fagtasaltu, da na tafi sai na yi wanka. Thumma ji'tu wa huwa qa'idun, na dawo sai na tarar da annabi yana zaune. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina kunta ya abahir, ina ka kasance ka tafi ba ko sallama, me ya faru? Faƙultu lahu, sai na ce mar, ya Rasulallah, laqitani wa ana junubun, a lokacin da ka haɗu da ni ina da janaba. Fakarihtu an ujalisaka hatta aktasila, sai na kyamaci in zauna da kai alhali kuma ban da tsarki, ina da janaba, shi yasa na ga gwamma in je in yi wanka. Yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce, subhanallah ya abahir. Kaga sai da annabi ya tasbihi, subhanallah ya abahir, innal mu'mina la yanjusu. Manzon Allah ya ce, subhanallah ya aba huraira, ai mumini baya zama najasa, kafiri ke zama najasa. Kaga annabi sai bambanta mana rayuwar mutane biyu. Rayuwar kafirai Allah ya tabbatar innamal mushrikuna najasun. Rayuwar mumini fa, manzon Allah ya ce almu'min la yanjus. Akwai riwayar da ta zo innal muslima la yanjusu. Kaga ba sai ma mumini ba, musulmi baya zama najasa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu araqul junubi wa annal muslima la yanjusu, hadisin 183. Yana Sahihu Muslim, babu dalil ala annal muslim la yanjus, hadisi na 371. To don haka yasa wannan hadisin ya zama aslun azimun, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa a sharhinsa, yace hadal hadisi aslun azimun fi taharatil muslim hayyan wa mayyitan. Wannan hadisin shi ya zama hujja da malamai suke cewa shi musulmi mai tsarki ne da ransa ko ya mutu, da ransa ko ya mutu. Saboda haka don ka taɓa jikin gawa baka taɓa najasa ba, ka taɓa abu mai tsarki, kamar da a ce ka taɓa shi ne yana da rai. Ya ce kuma wannan ba fahimtar mutum guda ba ne, fahimtar malaman sunna ne gaba ɗaya. Fa'ammal hayyu fa tahirun bi ijma'il muslimin. Idan aka ce musulmi, to shi musulmi mai tsarki ne, kuma duk malaman sunna sun yarda da wannan. To kaga mun samu tsarki guda wanda shine tsarkin rai. Abin da ya bambanta rayuwar musulmi da rayuwar kafiri shine musulmi na ƙoƙarin tsarkake ransa. Don haka yasa Allah ya ce at-tawwabin, saboda ba aiki ne guda, ba aiki ne na rana ɗaya ba, aiki ne wanda zaka dage ka yi ta yi har dai mutuwa ta same ka. Ka tabbata ba ka yi shirka da Allah ba, domin da zaran ka yi shirka to abin da ya bambanta rayuwarka da ta kafiri kenan. Allah ya kare mu. Kaga wannan tsarki guda kenan, wannan shi ake ce ma at-taharatul ma'nawiyya. Sai tsarki na biyu wanda shine at-taharatul hissiyya, wanda shine an-nazaha, an-nazafatu min al-adnas wal awsakh. Ka riƙa tsarkake kanka daga abin da ya zamanto najasa, fitsari da sauransu. Duk abin da shari'a ta ce najasa ne ya zama kana ƙoƙarin tsarkaka, kamar yadda Allah ya faɗa yake yabon mutanen Quba saboda suna ƙoƙarin tsarkake kansu daga najasa. Wannan shi ake nufi da at-tahara, an-nazafatu min al-adnasi. Abinda ake so da kai ko da yaushe kai ƙoƙarin tsarkake kanka daga najasa. Wannan shine zaka gani a littafan luga kamar Lisanul Arab, mujallal na 4 shafin 506. Haka littafan fiqh kamar Mawahibul Jalil, al-Imam al-Hattab yana mujallar farko shafi na 60, kamar Kitabul Furu na Ibn Muflih yana mujallar na farko shafi na 56. Ka kawar da najasa daga jikinka, ka zama da'iman kana ƙoƙarin tabbata akan tsarki. To shine malamai suke cewa tsarki na jiki baya tasiri idan tsarkin rai bai tabbata ba.
Saboda yadda Allah maɗaukake fara gabatar da wancan inna Allah yuhibbu tawwabin kafin ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Misali, al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir yana mujallar na 4 shafin 271 ya ce at-taharatu, tsarki, ismani, kashi biyu ne, kuma haka ake son musulmi ya tabbata da wannan tsarkin kashi biyu. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibn Usaymin a littafin Asharhul Mumti, ya ce wahuma matlubani da'iman, tsarki biyun nan ana buƙatar su a wurinka a ko da yaushe. Ka tabbata ranka akwai tsarki, sannan kuma jikinka akwai tsarki. Tsarkin rai wanda ya shafi cututtuka da suke da alaƙa da zuciya, kamar gaba, kamar hassada da shakka game da al'amarin addini, duk waɗannan ka raba kanka da su, bare kuma shirka wanda ita ce jagora. To shine al-Imamul Munawi yake cewa abinda ake so da musulmi a koda yaushe, kuma hatta a lokacin da za ka yi bacci, wannan tsarki kashi biyun ana buƙatarsa. Taharatu zahir wa hiya ma'rufa, wa taharatul batin wa hiya tauba. Duk sa'ilin da ka zo za ka kwanta, idan za ka yi barci, a samu waɗannan tsarkin guda biyu suna tare da kai. Tsarki da muka sani shine jikinka akwai tsarki, to sannan kuma zuciyarka akwai tsarki. Me tsarkin zuciya? Allah ya riga ya faɗa, inna Allaha yuhibbu tawwabina. Kafin ka yi bacci ka tuba ga Allah. Kamar da Ibn Qayyim Jauziya yake faɗa, ya ce ka yi ƙoƙarin tunanin abubuwan da kai a wannan ranan, ka nemi gafaran Allah kafin bacci ya ɗauke ka. Sai ya ce wannan tsarkin na ɓoye na tuban, hiya akidun min at-tahara a-zahira, ya fi ƙarfi akan tsarki na jikinka. Tsarkin da ake buƙata na ranka ta wajen tuba ya fi muhimmanci akan tsarkin jikinka. Ya ce dalili kuwa, rubbama ma tafi naumihi, ba mamaki ka mutu a wannan baccin, huwa mutalawwathun bi awsakhi zunubi, ka mutu kana dumu-dumu da manyan zunubai, fa ya ta'ayyanu alaihi tauba. Don haka yasa kafin ka yi bacci ka tuba ga dukkan wani nau'i na zunubi. To idan ka tuba daga zunubi kuma sannan aka samu kayi alwala, kaga an samu tsarkin baɗini da tsarkin zahiri. Allah ya samu kiyaye. To ya kawo dalilai a wannan babin kamar yadda ya saba. Ya kawo dalili na farko, aya ta 6 ta Suratul Ma'ida, ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, fagsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila marafiqi, da hannuwanku zuwa gwiwoyi. Ya kawo dalili na biyu, shine ta gefen hadisin manzon Allah, wali hadisi Abi Malikin al-Ash'ari, saboda hadisin Abu Malik al-Ash'ari, ya ce radiyallahu anhu fi Sahihi Muslim. Hadisin yana Sahihi Muslim na Kitabu Tahara, babu fadlil wudu. Al-Imam Muslim ya kawo shi a babin da yake bayanin falalar alwala, shine hadisin 223. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. To kaga wannan gabar kurum ta tabbatar maka muhimmancin tsarki ga rayuwar musulmi. Manzon Allah ya ce tsarki shine rabin imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, zikirin alhamdulillah ladansa tana cika ma'auni a ranar tashin kiyama. Wa subhanallahi wallahu akbar, sai ya ce zikirin subhanallahi da kuma Allahu akbar tamla'ani, kowannensu yana cika mizani na gwada ayyukan lada a ranar tashin kiyama. Sai ce au tamla'u ma baina sama'i wal ardi, ko ladan ya kai ya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatu nurun, ita haska sallah haske ne. Wa sadaqatu burhanu, sadaka fa hujja ce da take tabbatar da imanin musulmi. Saboda in mutum ba ya yarda ne Allah zai mayar masa da abin da ya batar a ranar tashin kiyama ba, ba zai kashe dukiyarsa ba. In kaga mutum yana hidima da dukiyarsa ga ayyuka na addini, ba shakka wannan hujja ce da ta nuna cewar shi musulmi ne, ya yarda da addinin musulunci, ya yarda da alkawarin Allah zai saka mishi. Wasabru diya'un, kuma haƙuri haske ne mai ƙuna. Wal qur'anu hujjatul laka, kuma alqur'ani yana zama hujja gare ka na shiga aljanna, au alaika, ko kuma hujja a kanka na tafiya wuta, Allah ya tsare mu. To sai annabi ya ce kullun nasi ya gadu, kowa a cikin mutane yana sammako ne ɗayan biyu, faba'i'un nafsahu, ko dai mai sayar da ransa, fa mu'tiquha, ya ‘yantar da ita a wannan ranan yana cikin ‘yan aljanna, aw mubiquha, ko kuma mai hallaka ransa a wannan ranan ya zama yana cikin ‘yan wuta, Allah ya tsare mu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlul wudu, asali hadisin Abu Malikin Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisi riwaya ta al-Imam Muslim ne ya kawo. A Sunan Tirmizi yana Abwabul Amsal, yanda hadisin ya zo a Sunan Tirmizi, alwudu'u shatrul iman, alwala rabin imani ne, alwala rabin imani, maimakon yanda ya kawo at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani. To amma wancan riwaya ta al-Imam Tirmizi bata inganta ba. Alwudu'u shatrul iman yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 4762, kuma hadisin yana Sunan Ibn Majah. A Sunan Ibn Majah kuma annabi ya ce isbagul wudu'i shatrul iman, cika alwala rabin imani ne, cika alwala rabin imani ne. Amma ba shakka wannan riwaya ta inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 2436. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, don abin da ya sa malamin na ya kawo hadisin nan saboda kalmar farko manzon Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. To idan aka ce tsarki rabin imani, wani tsarkin ake magana? Wani tsarkin ake magana akai? Tunda mun yi magana akan tsarki kashi biyu ne, wanne ne a ciki? Idan ka samu Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab, Allah ya masa rahama. Ibn Rajab, littafin Jami'ul Ulum da yake yana sharhin Arba'una Hadis, kuma wannan hadisin yana cikin Arba'una Hadis na al-Imam Nawawi. Za ka gani a Jami'ul Ulum a mujallar na biyu a farkon littafin, ya ce as-sahihu alladhi alaihi al-aksarun, abin da mafi yawan masana hadisi suke tabbatarwa, innal murada bi tuhuri ha huna, tsarkin da annabi yake nufi rabin imani ne a nan, shine at-tuhuru bil ma'i min al-ihdasi, tsarki da ruwa. Su kaga ba wancan tsarki na tuba wanda shine tsarki na rai, tsarki na baɗini, ba shi ba ne. Annabi yana magana akan tsarkin jiki, tsarkin zahiri, rabin imani ne. Wannan shine abin da galibin malaman hadisi suka ɗauka, kamar yadda yake faɗa as-sahihu alladhi alaihi al-aksarun, galibin masana hadisi suna ɗaukan wannan hadisin na manzon Allah yana ishara ne ga tsarki na zahiri. Sai ce wa kadhalika bada'a Muslim bi takrijihi fi abwab al-wudu. Saboda haka yasa al-Imam Muslim da ya tashi kawo hadisin sai ya kawo shi a babin alwala, shi yasa ya kawo shi a babu fadlil wudu'i. Saboda me? Tsarkin da annabi yake magana a kai ba wancan ba ne, ba tsarkin baɗini ba ne, tsarkin zahiri. Wa kadhalika kharajahu an-Nasa'i, ya ce to kuma haka In ka dubi al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah wa gairuhum, duk sun kawo hadisin ne a babukan da suke magana game da tsarki. Don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki rabin imani, yana nufin tsarkin zahiri, tsarkin jiki rabin imani ne. Domin akwai wasu hadisai na manzon Allah waɗanda suke fassara wannan. Misalinsu shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya masahabbai, tahiru hadhihil ajsada, ku tsarkake jikunan kuɗin nan, taharakumullahu, sai Allah ya tsarkake ku. Kaga kenan idan ka tsarkake jikinka zahiri, Allah kuma sai ya tsarkake ma baɗini. Ashe alamar tsarkin ɓoye shine tsarki na zahiri. Kuma wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3936. Saboda haka yasa Ibnu Rajab yake tabbatar da wannan, yake cewa galibin malaman hadisi suna ɗaukan zahiri, wato abin da Annabi yake nufi tsarki na jiki shine rabin imani. Saboda wancan hadisi ma misali, manzon Allah yana cewa ku tsarkake jikunanku, kaga tsarkin jiki na zahiri kenan. Sai Annabi ya ce idan kun yi, Allah zai tsarkake muku baɗini. Wannan yana daga cikin albarkan tsarki. Idan har kana tsarkake jikinka, a dalilin haka shi kuma Allah zai tsarkake maka rai. Da dalilin haka Allah zai tsarkake maka rai. To sai malamai suka ce to amma akwai abin da aka samu saɓanin fahimta a kai, wanda ya zo ta littafin Ibn Rajab, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki rabin imani. Ta yaya aka yi tsarki ya zama rabin imani? Wani irin bayani ne za a yi wanda zai gamsar da mutum a kai? Shi manzon Allah ya faɗi maganarsa ta ilimi sai ya yi shiru. To amma malamai sun yi ta ƙoƙarin gano hikima da ta sa aka ce tsarkin jiki rabin imani. To sai zama an samu fahimta kamar kashi biyu, wanda shine muhimmai. Na ɗaya, ma'anahu annal ajra fihi yantahi tad'ifuhu ila nisfi ajril iman. Idan mutum yana tsarkake jikinsa, abin da Annabi yake nufi, to zai kai ga zai samu kusan rabin ladar imani gaba ɗaya. Rabin ladar imani yana ga mutumin da yake ƙoƙarin tsarkake kansa. Na biyu, wasu kuma na cewa innal imana yajibu ma qablahu. Ai in ka lura, idan mutum ya musulunta, musuluntarsa ta sa Allah ya goge mar laifukan da ya yi a da, wanda suke tsakanin shi da Allah, banda tsakanin shi da mutane. Idan mutum ya musulunta, wanda ba shakka ya inganta daga manzon Allah, al-iman yajibu ma qablahu, al-islam yajibu ma qablahu. Wannan yana nuna min al-khataya, laifukan da kafiri yayi, komai yawan laifi, idan kafiri ya musulunta Allah ya goge. To idan ka dawo gefen alwala ma haka ne. Ta yaya aka samu? Ya ce li'annal wudu'a la yasihu illa ma'al imani. Ai alwalar ba za ta inganta ba sai da imani. To akwai hadisin Sayyiduna Usman wanda ya ruwaito daga manzon Allah. Shi wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Ɗaya daga cikin lafuzza misali wanda ya zo a Sahihu Muslim, yana babu khurujul khataya ma'a ma'il wudu, hadisi 245. Manzon Allah ya ce man tawadda'a, idan mutum ya alwala, fa ahsana alwudu'a, sai ya kyautata alwalarsa, kharajat khatayahu min jasadihi, zunubin shi fita yake daga jikinsa, zunuban zubewa suke, hatta takhruja min tahti azfarihi, hatta ƙarƙashin ƙumbar mutum, wato zunubai suna zuba. Don haka idan kana alwala kamar wanke zunubi kake daga jikinka, in ji manzon Allah. Idan ka gama alwalan sai zama babu sauran zunubi a tare da kai. To shine sai malamai suke cewa fasara litawaqqufihi alal iman fi ma'ana shatri wa taharatu shartun fi sihhati salati. Idan ka dubi musulunci gaba ɗayansa, Babban aiki shine sallah. Duk mutumin da bai sallah to bai da rabo a Islam. Saboda haka yasa abin da Allah zai fara tambayar mutum a kiyama shine sallah. To sai zama ita sallan kanta ba ta inganta sai da alwala. Ashe kaga kenan alwala ta zama rabin sallah, kamar yadda sallah ta zama gimshikin addinin mutum gaba ɗaya. Wato ta wannan fuska malamai suke fassarawa. Don haka yasa alwala da tsarki suke da muhimmanci a musulunci, har ma aka samu malaman da suka rubuta littafi mai zaman kansa. Misali, in ka dubi littafin al-Imam al-Ghazali, za ka ga ya yi Kitabu Asrari Tahara, sirrin tsarki. Tsarki yana da sirri mai girma, wanda wannan yana daga cikin sirrin abin da Allah ya ɓoye a cikin tsarki na albarka. Idan aka ce tsarki rabin imani, ko manzon Allah ne ya faɗi wannan, kai ka san tsarki babu shakka yana da muhimmanci ga rayuwar musulmi. Akwai malamin da ya rubuta littafi Tahurul Muslim min Daw'il Kitabi wa Sunna, shine marigayi Sa'id bin Ali al-Qahtani. Ya rubuta littafi musamman akan tsarkin musulmi, wato tsarki ga musulmi a sunnar Manzon Allah, ta yanda Alkur'ani ya bayani da kuma inda aka samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa ya kawo mana dalili na uku mu karanta. Dalili na uku shi ma hadisi ne, ya ce wali hadisi Ibn Umara, don hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Fi Sahihi Muslim aidan, shi ma hadisin yana Sahihu Muslim har yanzu. Kaga kenan kamar yadda al-Imam Muslim ya kawo wancan hadisin na Abu Malikin al-Ash'ari, ya kawo hadisin wannan riwaya ta Abdullahi bin Umar, kuma ita ma wannan riwaya tana Kitabu Tahara, babu wujubi taharati lis-salati, hadisin 224. Me hadisin ya ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu tabaraka azza wa jalla salatan bi ghairi tuhurin. Allah baya karɓan sallah idan babu tsarki. Allah baya karɓan sallah idan babu tsarki. Shi yasa malamai suke cewa idan ka tuna ka taɓa yin wata sallah babu tsarki, wannan mantuwar ba ta isarwa, saboda wannan magana ta manzon Allah, sai ka yi tsarkin nan ka sake wannan sallah. Allah baya karɓan wata sallah bigairi tuhurin idan babu tsarki. To kaga wannan shi yake nuna muhimmancin tsarki ga sallah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala sadaqatan min gululin, kuma Allah bai karɓan wata sadaka min gululin daga dukiyar ha'inci. Dukiyar da aka yi ha'inci aka same ta, wannan ita ce ake kira gulul. Tana da ma'ana mai faɗi kamar yadda ya zo a Nihayatu fi Garibil Hadis, juzu'i na 3 shafin 380. Amma a taƙaice, kullu man khana fi shay'in khufiya, duk wanda ya ɗauki dukiya a ɓoye, wanda shine ha'inci, faqad galla, abinda malamai suke cewa, to wannan ya ɗauki algulul. Menene algulul? Shine dukiyar ha'inci. Duk wanda zai ɗauki wata dukiya a ɓoye ya yi ha'inci kenan, to wannan dukiyar idan ya yi sadaka da ita Allah ba zai karɓa ba. To idan ka dubi Umdatul Qari ga mujallar 8 shafin 267, haka za ka ga fassarar alqadi abin nan al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, shi ma haka ya faɗa: al-gululu huna al-khiyanatu mutlaqan. Duk wani ha'inci idan mutum ya bi wannan hanyar ya samu dukiya, ya ce walmalu haramun, wannan dukiyar ta zama haramun. Saboda haka Allah ba zai karɓa wata sadaka da mutum zai yi akai ba, in dai mutum zai sadaka da wannan dukiyar. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu jubi taharati lis salati, ya zo ta hadisin Mus'ab bin Sa'din, Wato asali kamar yadda ya kawo mana wannan, ya ce hadisin Abdullahi bin Umar ko, wato wannan ya auku ne a zamanin Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana da ɗan labari. Abdullahi bin Umar ya shiga wajen wani gwamna. Wannan gwamna ana kiran shi Abdullahi bin Amirin. Abdullahi bin Amirin kuma shi ma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai ba a sanya shi cikin sahabbai. Waliyar Basra, zamanin Sayyidina Usman ya ba shi gwamnan Basra. Kuma hakika ana magana cewa mutum ne mai gaskiya, don yana daga cikin shugabanni da aka yi a musulunci waɗanda ake ba da misali da adalcinsu. Allah ya mishi rahama. Ya samu gwamnan Basra zamanin Muawiya, ya ƙara tabbatar da shi akan gwamnan Basra. To shi wannan gwamna sai zama ba shi da lafiya. Abdullahi bin Umar sai ya shigo wurinsa, ya zo gaida shi. Faƙala sai ya ce, ala tad'u Allah li yabna Umara, yanzu kai ɗan Umar ba za ka roƙa min Allah ba in samu lafiya? Shine sai Abdullahi bin Umar ya ce, inni sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, ba a karɓan sallah idan babu tsarki, wala sadaqatan min gululin, kuma ba a karɓan sadaka daga dukiyar ha'inci. Sai ce, wa kunta alal Basra, kai gwamnan Basra ne. Ya ce kai kana gwamnan Basra. Kaga a nan Abdullahi bin Umar ya yi ƙiyasin sallah da addu'a. Kamar Abdullahi bin Umar yana cewa Allah bai karɓan addu'a idan mutum bai da tsarki, kuma Allah bai karɓan sadakar mutumin da ya zama maha'inci. In ka dubi sharhin da malamai suka yi, wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, shine hadisi na farko da al-Imam Tirmizi ya kawo a littafinsa gaba ɗaya saboda muhimmancin wannan hadisin. Al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari a mujallar 8 shafin 267 ya ce ƙasa du'a a ala salati. Abdullahi bin Umar sai ya kwatanta sallah da addu'a. Fakama anna salata la takunu illa an masunin min al-aqzari, yanda ita sallah Allah ba zai karɓe ta ba sai ga mutum mai tsarki. Sai ce faka zalika du'a, haka ma addu'a take, lil masuni min tabi'atin nasi. Allah bai karɓan addu'ar mutumin da ya zama akwai hakkokin mutane a wuyansa, akwai hakkokin mutane a kansa. Sai ce wa kunta alal Basra, kai kuma kana gwamnan Basra, wa ta'allaqat bika huququn nasi, ga hakkokin mutane nan sun yi yawa a kanka. Kaga kenan Abdullahi bin Umar ya ce ai ko na yi addu'an ma Allah ba zai karɓa ba. Shi abin da Abdullahi bin Umar yake gaya ma wannan, ka duba kuma fa mutumin da ya ga manzon Allah, shi fa ake gaya mar wannan, bare ko mu a yau. Allah ka shirye mu. Wato shine al-Imam al-Aini ya ce abin da ya sa Abdullahi bin Umar ya faɗa mar wannan, wato wata hikima ce ta wa'azi tunda ba shi da lafiya. Kaga kenan qasada bi hadha zajr alaihi wal hatha ala tauba. Kamar Abdullahi bin Umar yana tsawatar mar ya gaggauta tuba, musamman game da hakokin mutane kafin ya mutu, tunda yanzu bai da lafiya. Kaga hikima ce ta Abdullahi bin Umar. Al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim a mujallar na farko shafin 478 shi ma haka ya ce, zakara Ibn Umar hadal hadis li Ibn Amirin. Abdullahi bin Umar ya shiga wajen gwamna Abdullahi bin Amir, ya gaya masa wannan magana hina sa'alahu fi du'a'i, lokacin da gwamna ya ce kamun addu'a, sai ya faɗi wannan, sai ce inna ma kana ala jihatil wa'azi wa tazkiri. Wannan fa Abdullahi bin Umar ya faɗa mar ne kawai saboda wa'azi, saboda tunatarwa, hatta ya kharuja min al-mazalim. Wato kamar yana tunatar da shi ne tunda yanzu ciwo ya same ka, Maza ka rabu da hakkoki na zalunci kafin mutuwa ta zo maka. Wa ka'annahu yushiru lahu ila anna du'a ma al-istimrari ala al-mazalim la yanfa. Kamar Abdullah bin Umar yana gaya mishi, ita addu'a idan dai mutum ya ci gaba da yin zalunci, to addu'a ba ta amfana. Kama la tanfa'u salatu bi ghairi tuhurin, kamar yadda ita sallah ba ta amfana idan babu tsarki, wala sadaka min gululin. Haka ma al-Imam an-Nawawi, kaga masu sharhin hadisin mutum wajen guda uku. Al-Imam al-Aini haka ya faɗa yana sharhin hadisin a sharhun Sahih al-Bukhari Umdatul Qari. Haka nan al-Imam al-Qurtubi yana sharhin Sahih Muslim al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim. Haka al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahih Muslim juz'i na 3 shafi na 459. Al-Imam Nawawi ya ce wa zahiru annabi na Umara ƙasa da Zajar ibn Amirin. Shi Abdullahi bin Umar yana nufin tsawatarwa ga wannan gwamna. Wa hassahu ala taubati, yana kwadaitar da shi ya tuba game da hakkoki da suke kan shi. Wa tahridahu ala al-iqla'i anil mukhalafati, yana kwadaitar da shi ya tabbatar ya rabu da duk wani abin da ya zamanto sabo ne. Walam yuridil qat'a haqiqatan bi anna ad-du'a lil fusaq la yanfa'u. Ba wai Abdullahi bin Umar yana nuna cewar yin addu'a ga mutumin banza ba ta tasiri ba ne. Kaga ya ce kamin ashe ba za ka min addu'a ba, sai Abdullahi bin Umar ya ce to ya addu'a za ta yi amfani? Wato ba wai yana nuna cewar addu'an ba ta amfanar fasiki, wannan ba haka ba ne. Babu shakka al-Imam Nawawi ya ce addu'a tana amfanar fasikai, ya ce kai ba ma fasikai ba, falam ya zalin nabiyu, shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam in ka dubi rayuwarsa, manzon Allah bai gushe ba, wasalafu wal khalafu, in ka dubi sahabbai, in ka dubi tabi'ai da atba'u tabi'ina, yad'u lil kuffari, suna yin addu'a makafirai, wa ashabil ma'asi, da masu laifuka, bil hidayati wat taubati, suna musu addu'a Allah ka shirye su, Allah ka yafe musu. Saboda haka dan ka yi addu'a ma fasiki, wannan babu shakka ka dace da sunnar Manzon Allah. Idan ka yi addu'a ma kafiri, addu'ar kawai da take zama laifi shine ka roƙa mar gafaran Allah, dan ba a roƙon gafaran Allah ga mutumin da ya zama kafiri ne. Amma matuƙar ba gafaran Allah ba ne, to ba shakka kana iya addu'a ga mutumin banza, kana iya addu'a ga kafiri. To amma saboda Abdullahi bin Umar ya yi amfani da wannan gaba ya tsoratar da wannan gwamnan, shi yasa ya faɗa mar wannan magana. Ce ya za a yi in maka addu'a, yaushe addu'a za ta yi amfani bayan akwai hakkokin mutane a kanka? Amma ba shakka addu'a tana amfani. Allah ya samu gane. Kuma wannan hadisin babu shakka yana da tsoratarwa, dan da annabi ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, Allah bai karɓan sallah idan babu tsarki. Sai ya ce wa la yaqbalu sadaqatan min gululin, Allah bai karɓan wata sadaka in dai wannan sadakar daga dukiyar da aka yi ha'inci ne, Allah ba zai karɓa ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaga wannan abin tsoro ne wanda ya zama dole mu kiyaye duk wani abu da ya zamanto na zalunci, mu kiyaye shi. Saboda ba shakka duk sadakar da kake yi Allah ba zai karɓa ba. Babu wanda zai gaya mana al'amarin Allah sai annabi Muhammad. Kuma kaga manzon Allah da kansa ya faɗa, wala sadaqatan min gululin, duk wata sadaka da aka bayar daga dukiyar ha'inci, manzon Allah ya ce Allah bai karɓa. To kar ka ɗauka Abdullahi bin Umar kaɗai ya ruwaito wannan hadisin. Akwai Usamatu bin Umairin al-Hudhali ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salatan illa bi tuhurin wa la yaqbalu sadaqatan min gululin. Kaga hadisin lafazin ya kusa da hadisin Abdullahi bin Umar. Allah bai karɓan wata sallah, la yaqbalu salatan illa bi tuhurin, sai da tsarki, wala yaqbalu sadaqatan min gululin, kuma Allah bai karɓan wata sadaka daga dukiyar ha'inci. Hadisin Usama bin Umair Yana Sahihun Nasa'i, hadisin 139, kuma Ibn Majah, al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, yana babu la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tuhur. Musamman Ibn Majah ya babi, sunan babin kenan. Ya sake kawo hadisin Abu Bakrata, kaga sahabi na uku kenan. Ya kawo kuma hadisin Anas bin Malik. Waɗannan duka Ibn Majah ya kawo su a jere. Ƙala ƙala Rasulullah, Anas bin Malik ya ce manzon Allah ya ce, la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tuhurin wala sadaqatan min gululin. Allah bai karɓa wata sallah matuƙar babu tsarki, kuma Allah bai karɓan sadaka daga dukiyar ha'inci. Wanda zaka ga a yau akwai waɗanda ake kiransu 'yan Yahu ko menene, musamman wai a ce musulmi ƙoƙarin ma ya za a yi samu dukiya, kuma ko da zai cuci wani ne. Wanda ya kamata a ce wannan ya tsaya ga kafirai, musulmi shine ma wanda yake neman hanyar da zai yi damfara ga ɗan uwansa musulmi. Allah ya kare mu. Ba kuma waɗannan sahabbai ba iyakansu ba. Kaga wannan hadisin yayi kama da hadisin Abu Huraira, don wannan hadisin muka karanta baya arba'una hadis, amma hadisin Abu Huraira yana arba'una hadis. Manzon Allah ya ce, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya yi umarni iri ɗaya wanda ya yi wa muminai shi ya yi wa manzanni, ba bambanci. Umarnin da ya mana irinsa ya yi ga manzanninsa. Sai annabi ya ba mu hujja da ayoyi guda biyu. Suratul Mu'minuna aya ta 51, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha. Allah ya ce ku ci daga mai tsarki. Kaga kenan duk abin da zai shiga cikinka ya zama halal. Allah ya ce wa amalu saliha, kuma ku yi aikin ƙwarai. Kaga sai da Allah ya fara magana akan abinci, ka tabbata abin da zai shiga cikinka halal ne. To kaga wannan umarni ne aka yi wa manzanni ko? To sai ya kawo mana misali da kuma aya ta 172 ta Suratul Baqara. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga umarni ya zama iri ɗaya. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu qabuli sadaka min al-kasbi at-tayyib wa tarbiyatiha. Shine hadisin 1015. Abin nufi, Allah bai karɓan wata ibada ta dukiya sai idan wannan ibada tana da tsafta. Bayan al'imam Muslim ya kawo wannan hadisin, sai sake kawo riwayar Abu Huraira har yanzu a gabanta, a bayanta, don wannan hadisin shine yake gaba. Hadisin da ya zo a farko duka riwayan Abu Huraira ne. Annabi ya ce, ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin, babu mutumin da zai ba da wata sadaka, sai annabi ya ce min tayyibin, in dai daga abu mai tsarki ne, in dai daga abu na halal. Kaga an yi sharaɗi. Kafin annabi ya ci gaba da magana sai ya ce masahabbai, wala yaqbalu Allahu illa tayyiba. Shi fa Allah bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Kaga sai da annabi ya wannan togiyar, to sannan sai annabi ya ci gaba da cewa illa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi. Idan dai ka ba da sadaka daga dukiya mai tsafta, to Allah yana karɓanta da hannun dama. Sai annabi ya ce wa in kanat tamratan, idan ƙwayan dabino ɗaya ne, Allah bai raina alkhairi. Fatarbu fi kaffin rahmani, wannan ƙwayan dabinon zai yi ta girma a tafin hannun Allah mai rahama, in ji manzon Allah. Wannan ƙwayan dabinon zai yi ta girma, ba wai za ka same shi a lahira ƙwayan dabino ba. Kai ka ba da ƙwayan dabino, amma ƙwayan dabinon girma yake a hannun Allah, hatta ta kuna a'zama min aljabali, har sai wannan ƙwayan dabinon ya fi dutse girma. Sai manzon Allah ya ce don haka sadaka girma yake, girma take a hannun Allah. Kama yurabbi ahadukum falwahu aw fasilahu, yanda ka san mutum yake renon 'Ya'yan tumakai ko awakai tun suna ƙanana su girma su hayayyafa, haka Allah yake renon sadakan bayinsa. Allah ka samu na ciki. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, babu sadaka min kasbin tayyibin, hadisi na mutafaqun alai, hadisi na 1410. Wato hadisan da annabi ya mana gargaɗi cewar Allah bai karɓan sadaka sai daga dukiya ta halal, wallahi suna da yawa, kamar yadda muka ba da misali da waɗannan riwayoyi guda uku. Don haka yasa annabi yake gargaɗin sahabbai kafin ya bar duniya. Hadisin Jabir ya tabbatar mana, don Allah bai canza al'amarinsa, Allah ba zai canza al'amarinsa ba. Jabir ya ce annabi yana cewa fattaqullaha, ya ku sahabbai ku kiyaye Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata ta wajen nema, ku tabbata abin da kuke nema hanya ce mai kyau. Sai manzo Allah ya daɗa fassarawa ga wanda bai gane ba, khuzu ma halla. Manzon Allah ya ce ku ɗauki abin da ya halatta, wada'u ma haruma, ku bar duk abin da Allah ya haramta. Ku ɗauki abin da Allah ya halatta, ku bar abin da Allah ya haramta. Wallahi cikin ikon Allah duk sahabban manzon Allah sun ɗauki wasiyarsa. Da ka ga hadisin as-sahihu Ibn Majah, hadisi na 1756, da kuma sahihul jami' hadisi na 2739, yana sahihu targhib hadisi na 1698. Bihamdillah, sahabbai Allah ya kuɓutar da su, Allah ka sa mu biyo bayan su. Dalili kuwa abin da ya nuna cewa sahabbai sun tsira, don akwai hadisin al-Imam Bukhari wanda ya kawo shi a babu mallam yubali min haisu kasabal mala. Musamman al-Imam Bukhari ya yi babi mutumin da bai damu da inda wace hanya ya samu dukiya ba, sai ya mar babi. Don akwai mutanen da ba su damu ba ta duk inda dukiya za ta zo ta zo kawai, to sai ya babi a kansu. Sai kawo hadisin Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa habbai, ya'ati alan nasi zamanun, zamani na zuwa ga mutane. Ashe kaga zamanin sahabbai sun tsira. Wannan shi ya nuna tsiran sahabban manzon Allah. Manzon Allah kaga ya musu gargaɗi, ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah, neman dukiyan nan ku bi hanya mai kyau. Manzon Allah ya ce khudhu ma halla wa da'u ma haruma, ku ɗauki abin da ya halatta, abin da ya haramta ku bar shi. To sahabbai sun ɗauka, shi yasa sai annabi yake ce musu, ku yanzu kun kiyaye, amma nan gaba ya ati alan nasi zamanin, wani zamani na zuwa. Manzo Allah yake gaya masa sahabbai, wannan zamani idan ya zo, la yubalil mar'u ma akhadha minhu, dan adam bai damu da hanyar da ya samu dukiya ba, aminal halali am minal harami, shin ta halal ne ko ta haram, bai damu ba. Manzo Allah ya ce zamani na zuwa. Babu shakka kana iya cewa yanzu in ma bai zo ba to ya fara zuwa. Mutum bai damu ba ta wace hanya ya samu dukiya, neman haram ɗin ma ake, inda hanyar inda an ganta za a karɓa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu mallam yubali min haisu kasabal mala, shine hadisi na 2059. Akwai malamin hadisi da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Abdul Wahid ibn Tin, shekararsa 836 rabuwansa da duniya, rahimahullah, wanda Ibn Hajar ya kawo bayaninsa a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 4 shafin 297. Ya ce in ka dubi wannan hadisin, fa akhbaran nabiyyu bi haza, Allah ya sanar da annabi Muhammad zamanin sahabbai ba za su yi hakan ba, saboda haka sahabbai sun zama masu kiyayewa. To sai annabi ya ba da labari bi haza, yana gaya masa sahabbai, ya ce nan gaba zamani na zuwa musulmi bai damu ba ta wace hanya ya samu dukiya, ta halal ne ko ta haram. Me yasa annabi yake gaya masa sahabbai? Ya ce tahziran min fitnatil mali, yana gaya musu ne saboda su isar da shi gare mu, a yi mana gargaɗi game da fitinar dukiya. Wa huwa min ba'd dalailin nubuwa, Wannan yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna gaskiyar manzancin Annabi Muhammad, wanda yake nuna cewar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Faɗa sai ya tabbata. Li ihya'il umur, lil ikhbar bil umur allati lam takun fi zamanihi. Manzon Allah zaka samu yana ba da labarin abubuwan da ba su auku ba a wancan zamanin. Wa wajhu zammi min jihati taswiya bain al-amrayn, wa illa fa akhdhu al-mali min al-halali. Neman dukiya ta hanyar halal babu shakka abu ne wanda ba a kushe mar ba min haisu huwa. Amma abin da yasa Annabi ya ce mutum bai damu ba ta halal ya samu dukiya ko ta haram, ai ba wai kushe halal din yake ba, kushe gefen haram din da kuma rashin kishi da kuma tsoron Allah wanda zai kasance a zuciyar musulmi. To abin da zai gwada maka hadisin Abdullahi bin Umar shine a riwayar Abu Hurairah da manzon Allah ya ba da misali ga sahabbai, zakarar rajula yutilu safara. Manzon Allah sai ya ba da misali da mutumin da ya tafi aikin hajji. Mutum ne ya tafi aikin hajji, tafiya mai tsawo, don babu tafiyar da ta kai ta a zamanin sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya ce ash asa agbara, ya yi ƙura, sumansa babu tsifa saboda fitinar tafiya. An yi tafiyar an isa filin Arfa, ranar da ake fatan Allah zai karɓi addu'an kowa. Ya muddu ya daihi ila sama'i, ga mutumin ya miƙa hannuwansa sama, ya rabbi ya rabbi, ya Allah ka bani, ya Allah ka bani. Sai manzon Allah ya ce to ku tsaya ku ji, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guzziya bil harami. Manzon Allah ya ce abincin nashi da ya zo hajjin da shi haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafin jikinsa ma da haram ya ɗinka. Manzon Allah ya ce kai an mare ne shi da haram. Sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu li zalika, ta ina Allah zai amsa wannan? Allah ka tsare mu. Bari mu karasa hadisai. Ya ce wa li hadisi hasanin, saboda wani hadisi mai kyau, an Abi Kabshata, wanda aka karbo daga Abu Kabshata as-Saluli, an Sauban, hadisin Sauban maula Rasulillah radiyallahu anhu, annabi ya ce istaqimu, ku yi ta ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan addini, Allah ka samu iya. Sai annabi ya ce walan tuhsau, walan tuhsu, ba za ku iya ƙididdigewa ba. Duk iya ƙoƙarinka ba za ka iya tsayawa akan sunnar Manzon Allah 100% ba. Wato amma annabi ya ce istaqimu, mu yi ta ƙoƙarin daidaita kawunanmu, ba wanda zai yi 100% amma a kamanta. Sai manzon Allah ya ce wa alamu, kuma ku sani, anna khaira a'malikum as-salatu, mafi alkhairin ayyukan da duk za ku yi ita ce sallah. To da annabi ya faɗi wannan sai ya ce wala yuhafizu alal wudu'i illa mu'minun, babu mai iya tsare alwala sai mumini, babu mai iya tsare alwala ya yi ta da kyau sai mai imani. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 952. To wannan kaga shi ma yana tabbatar da matsayin imani, matsayin alwala da kuma tsarki ta gefen imani. Sai ce wa rawal Halimi, kuma al-Imam Halimi ya ruwaito, kamar yadda muka fara gabatarwa a muqaddima. Al-Imam Halimi malamin al-Imam al-Baihaqi ne, kuma shi ma ya rubuta Shu'abul Iman. Akwai littafinsa Shu'abul Iman, inda zaka dubi Shu'abul Iman din zaka ga wannan bayani. Sai zama al-Imam al-Baihaqi yana ɗauko maganar daga Shu'abul Iman na al-Imam al-Halimi. Al-Imam al-Halimi ya ambata a littafinsa an Yahaya bin Adam, haka ne, an Yahaya bin Adam, ya karɓo hadisin daga Yahaya bin Adam, ana ce mar Yahaya bin Adam al-Umawi, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal. So kaga babban malami ne, yana cikin salaf. Ya ce fattuhuru nisful iman, at-tuhuru shatrul iman fi qawlihi, wato yana sharhi game da hadisin manzon Allah fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce tsarki rabin imani.
Sai ce li'anna Allah ta'ala samma salata imanan, saboda Allah ya kira sallah da sunan imani a cikin Alƙur'ani. Allah ya kira sallah da sunan imani. Wannan ya zo a Suratul Baqara aya ta 143, inda Allah yake cewa wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, wato Allah bai kasance zai tauye imaninku ba. Sai ya ce ai salatakum, Allah bai kasance wanda zai tauye sallolinku ba ila Baitul Maqdisi, sallolin da kuka yi kuna fuskantar masallacin Kudus. Asali yanda hadisin ya zo, don zaka gani kamar ta Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, mujallar na farko shafi na 62, ya ce ittafaqal ulama, ba shakka duk malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa ita wannan ayar ta sauko ne fi man mata wa huwa yusalli ila Baitul Maqdis, lokacin da annabi ya koma Madina ana fuskantar Kudus ake sallah, Kudus ce alƙibla. Al-Imamu Malik ya ce aqama nasu yusalluna nahwa Baitul Maqdis 16 shaharan, mutane sun samu wata 16 lokacin da annabi ya dawo Madina, aka samu watanni 16 ana fuskantar Kudus ana sallah. Thumma umiru bil baiti, sannan sai Allah ya umarni a juya alƙibla ta koma Ka'aba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ai wancan sallar da kuka yi tsawon wata 16 Allah ba zai tauye sallolin ba, Allah ba zai hana kula dan su ba. Kaga sai Allah ya kira sallah da imani, shine abin da Yahya bin Adam al-Umawi yake faɗa, wato ma kana Allahu liyudhi'a salatakum ila Baitil Maqdisi wala tajuzu salatu illa bil wudu'i. Sai ce to kaga alwala ba ta inganta sai tare da alwala. Fahuma shay'ani, abubuwa guda biyu ne, kullu wahidin minhuma nisful akhari, kowannen su rabin ɗayan ne. Kaga kenan baya da za a yi kai sallah babu alwala, alwalarka ta inganta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.